Saboda saɓani da aka yi, wasu na cewa Luqman annabin Allah ne, kamar Ikrama, duk da suna cewa danganta maganar ma gare shi bata inganta ba, amma dai an hikaito daga cewa yana cewa Luqman annabin Allah ne. Ina fata an fahimci wannan abin. Wasu kuma filin jaya malamai kusan ittifaqi suka cewa a'a, abdun salihun, Luqman ba annabi ba ne, amma bawan Allah ne, mutumin kirki. Wasu ma suna cewa an ba shi zaɓi tsakanin ya zama annabi ko ya zama rajulun salihun hakimun, sai zaɓe ya zama rajulun salihun hakimun. To kaga in an ba shi wannan zaɓin kuma kaga annabta ta shigo kenan. Ina fata an fahimci wannan abun, domin an mai wahayi kenan. To amma ita ma wannan ba wata magana ce ingantacciya ba. So zahiri dai ittifaqin malamai cewa annabi Luqman, Luqman salihin bawa ne ba annabi ba. To amma malam Bukhari ya kawo a cikin ahadithul anbiya ne, mai yiwa saboda wancan saɓan da ake ciki na cewa annabi ne ko ba annabi ba. Kamar yadda a Zurƙarnaini ma akwai wannan saɓanin, amma Imam Bukhari kawo tarihi shi ma a wannan waje a cikin littafin nasa can a baya baya. Allah samu dace. Annabi Luqman, kamar da mu zo mu ji, bawa ne gari, kuma ya rayu ne a zamanin Annabi Dawud alaihi salam, ko dai a zamanin ko bayan Annabi Dawud alaihi salam, kusa da kusa da Annabi Suleiman. Shi sa kaga daga gama tarihin Dawud da Suleiman sai Imam Bukhari ya kawo mene? Tarihin Luqman, ishara ga cewa a tartibinsu haka yake. Yana kawo wannan kuma daga nan kuma sai a faɗa tarihin Annabi Zakariya da Yahaya da Isa, sai tarihi na nan Maryamu, a shikenan sai kuma a tike kankat. Allah samu dace.